بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja zan tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan uku darasi tafsiri na uku. Yau muna 3 ga watan Ramadana, shekara ta hijira 1444. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su, kuma ya mana baiwa da shiga aljanna ta Babur Rayyan dalilin azumin Ramadana da kuma azumin nafila. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe. Muna roƙon Allah ta'ala alkhairi wa ƙasarmu Najeriya. Dukkan abin da muke buƙata na alkhairi Allah ya bamu, abin da muke neman kariya Allah ya kare mu. Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya, ya haɗa mu kuma da dukkan alkhairin da yake ba wata al'umma da yake so yake ƙaunarta kuma ya amince da ita. Muna cikin Suratu Ali Imrana insha Allah, daidai aya ta nawa za a tashi? Haka ne fa, akwai tambayoyi ko? Ok, to aya ta 82, amma akwai tambayoyi din, bismillah. Bari mu fara da tambayoyi don da na so na shige karatun da gangan na sha da tambayoyin. Shi kuma injiniya ya ƙi bari na akan haka da na saboda jiya ya ɗauke mana lokaci. Na'am? A haƙura ko? To, aran ya ce suna da amfani, ka san kuma maybe muryar aran ta fi taka fawa. Tunda kaga yana kusa da ni, kuma in kaga kiran aran ma ka san dai a dake zai dake ni. Ni kun ga dan siriri ne, aran ma kuma ƙoshashe ne. Kaga ba zai muna kusa da shi kuma in tsaya masa musu ba ko? Aran ma, to za a karanta tambaya nawa za a yi?
Na uku.
To ya ce tambaya uku insha Allah ta'ala. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina addu'an Allah ya ƙara wa rayuwar Sheikh albarka ya kuma yi wasu hajiya rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Waye ce ka ce mun Sheikh? Jiya ban gama bayanin cewa ni almajiri ba ne? Ko ban muku bayani ba? Eh? Mu almajirai ne insha Allah ta'ala. Mu almajirai ne. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar mu albarka na mun amince da haka insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Yace alhamdulillah, ni na haddace alqur'ani mai girma, amma ina mamakin yadda prof yake making reference Da nambar ayoyi a cikin Ƙur'ani, domin duk hafizin gaske ya san ba ƙaramin aiki ba ne ga wanda ba da wannan tsarin ya haddace Ƙur'ani ba kuma yake son farawa. Hakan ya sa nake neman alfarmar Sheikh da ya taimaka ya ba mu satar amsa. To, DG Dr. Kabiru Kabo ya ce wai shi ba tambayarsa kenan. To, waye ya ce sai ka haddace lambobin? Tambaya nake yi. An tilasta maka ne? In ka ga wani yayi, ai ba dole ne sai ka yi abin da wani yayi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da za ka iya muhimmi shine ka haddace Ƙur'anin, Allah ya sa ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba. Wanda kuma ka ga yayi, mai yiwa Allah ya sauwaƙe masa yadda zai iya yi ne. Mai iya yiwa haka ne, Allah ya sauwaƙe. Yadda ka faɗa ka ce ba da haka ka yi hadda ba. To mu da yake hadda muka yi na tsangaya, kuma karatun addini gaskiya karatun zaure muka yi. Karatunmu na menene? Na zaure ne. Yadda ake zuwa da tsinkiya da ke karatu, haka isa ya karatu. Yauwa, ba karatu ne irin na aji na nizamiya ana semester ana exam ba. Karatun da muka yi na zaure ne gaban malamai dattawa. Za mu je da tsinke ana ɗora mana muna yi. Karatun allo kuma na haddan Ƙur'ani na allo muka yi. Za mu rubuta tun daga farko, ka tada baki kana alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri minjaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara haƙarami minjaye nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara alu lanjaye hasabe minjaye dallallan haƙuri raba guje alu lanjaye allika. Haka muka yi ta. Sai ka bi haruffan, ka zo ka yi wasali, ka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya tukunna a zo a rubuta. Yanzu yaran yanzu Allah ya sauwaƙe musu hadda. Shine yanzu yaro kullum wai sai haddace maka rubu'i guda, sai ne ta mamaki. Ai mu da sumuni rabin rubu'i sai ka yi kwana 3 da shi a allon. Kuma za ka yi karatun safe, za ka yi karatun hantsi, za ka yi karatun rana, za ka yi karatun yamma, sannan mu zo mu yi jadare. Karfe 8 sai kun kai 11 ko 12 na dare, sannan ku kwanta awa 2 3 a tashe ku, ku zo ku yi kuma tashe. To, kuma a karatu na tsangaya a lokacin muna karatu, ai ka san akwai abin da ke cewa kurkur kumkum ko? Ka san kurkur kumkum? In an ce kurkur shine kuri, kumkum kuma shine kumsa. Kumsa aya nawa? Awa 5. Kuri fa? Aya 10. Sai kurkur kuri kuri. Amma ba kowa yanzu abubuwan suna da sauƙi sosai. Amma har ga Allah, ko a lokacin da muke tsangaya din, when it comes to wai kiyaye nambobin, Allah ya sani tun a lokacin in abu ya faru, tun ina tsangaya ƙarami, ina ga a lokacin ban wuce shekara 10 ko 11 ba ina hadda. Ko rubu'i ana darasu aka samu matsala, sai malam ya juya tambaye, sai ce wace aya ce, haka yake mini. A lokacin ban wuce shekara 11, 12 da haihuwa ba, kuma ban haddace Ƙur'anin da zan ce haddan ta yi ƙarfi ba, amma dai ana cikin haddan. Amma duk da haka malam zai juya ce inda na haddace, zai ce ayar me nan banta. To kuma Allah yakan taimaka mun, ba wayo na ko iyawa ba, ina dacewa, ina dacewa, ba wayo ne ko iyawa ba, Allah yakan sa sai na dace. Lokacin muna yara ana hadda, idan na zo zauna kusa da ku kuna karatu, a ramma misali yana karanta Ar-Rahman, ni ina Sabbi isma rabbika la'ala misali, wani yana gefe yana Ali Imrana. In muka yi zama da su a yamma bayan la'asar zuwa magriba aka karatu, insha Allah ina haddace nawa, ina haddace makwabcina na dama, ina haddace da makwabcina na hagu. Yasa muka zo darasi ban wuce izo 3 ba ana karatu, sai in riƙa tada wuri ana izo 40, sai malai ce, "Ha, ba kai so baya ka da?" Sai ce, "Malam, mun zauna da wani lokaci kaza yana haddace wurin, sai na haddace dalilin karatun da yake yi." To wannan ba abu ne da ban ai da ba na faɗan ma'ayoyin nan ba. Kawai abin da ya faru shine lokaci sai ne karatu in tashi, sai mutum ya kira ka a waya, wani aminin ka ne, da Allah malam, ayan nan da aka ja nan ba wani sura take, aya ta nawa ne? To ana yawan damuna da wannan. To dan na magance wannan sai ga kawai idan ɗalibin ilimi ka faɗi nambar suran ko hadisin, ai ka sauwake masa, shikenan kawai. To kaga ba kuma tun da aka fara ka ba mai ƙara kira na kiran cewa menene namban ayar da aka fi hujja da shi.
Wani ma akan aure za ka masa fatawar sai ce ya gaya wa matarsa akwai matsala, malam da Allah a cikin Nisa'in wace aya ce ta nan ba ta nawa ne? To ka gan aran ma ya baka ayar ka faɗa nan, to kai ka huta. In yana da Qur'ani kawai sai ɗauka yayin me ya duba. Wannan kawai sauwaƙe wa ɗaliban ilimi ne dama idan suna buƙatan ƙarin bahasi ko wanda ke buƙatan ya koma ya making reference da abin da aka faɗa, zai zama da sauƙi gare shi. In hadisi ne haka ne. A hadisi kuma, saboda mun saba da karatun Ƙur'anin, a farkon karanta hadisi ba haka muke ba. Daga baya da muka zo muka fara haddan hadisi, za a baka ko aljam'u baina sahihain, ka zo sai ka haddace Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To a lokacin muna haddan su ne kuma nakan yi sha'awar na haddace hada nan ban gaba ɗaya. To sai ya zama jiki, ba wanda ya tilasta mu, amma a sha'awan haddace hadisin sai na ga to za ka haddace ka bi shi da nan mana ya fi sauƙi tun da reference kake nema. Wani za ka ja hadisin sai ya ce maka ai shi bai yadda da shi ba, a ina yake? Amma an ka ba shi nan ai ka kure shi, sai ya je ya duba. Wannan kawai shi da ma ba ni ganin cewa sai ka takura kanka. Idan kuma za ka gwada din, to akwai dai ɗan littafi da nake rubutawa akan haddan Ƙur'ani da kuma kiyaye haddan Ƙur'ani da kuma ayoyin. Muna aiki akan littafin da harshen Larabci ne. In Allah ta'ala ya sa a kammala aiki din, za a gabatar da shi gare ka. Yanzu ga Ustaz Isa, ai ba da haka ya haddace Qur'ani ba, ya haddace shi, amma nan yake zuwa katun da ya ga ana yi sai ya ga abin ya dame shi, ya zama ƙalubale gare shi. Da ya koma ya ta ƙoƙari yana naci, ai yanzu ya wahala a kira ayar da ba zai ba da nambanta ba, musamman idan an ba wasu sun gwada ɗaya biyu gabanin a zo kansa, zai iya shiga ya yi searching a cikin memorinsa kuma sai ya faɗa daidai. So musamman ga wanda suke da ƙarancin shekaru, ina da tabbacin idan suna son yi kuma Allah sauwaƙe musu hadda, ba zai ba su wahala ba. Amma ga wanda shekarunsu ya ja da yawa, sai mu ce an yafe musu, su je su nemi cefane, kuɗin cefane da kuɗin makarantar yara da kuɗin rent, kuɗin gidan haya ya fi sauƙi go ya fi muhimmanci. A bar matasa da yara da wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam. Maganar rasuwa ce ta 'yan uwanmu suka yi jiya, sun tashi daga Haɗeja zuwa Maiduguri, sun yi hatsari, sun ƙone ƙurmus su 21. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni ma da labarin. Akwai wanda ke da labarin? Kuna da labari ko? Ni ba ni da labari, ko da ke kai dan jarida ne. Shi ne muke neman malam ya sanya su a cikin addu'a. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Rasuwa dalilin wuta iya cikin husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Yan uwansu da suke ko iyalansu ko 'ya'yansu ko iyayensu ko abokanai ko danginsu, muna ta'aziyya gare su da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu. Mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana tare da alaramma. Allah kuma ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malummanmu gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wata addu'a da ta tabbata a sunna wadda mai neman ilimi zai yi amfani da ita wajen roƙon Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa? Saboda ina son karatu sosai, sai in yi ta yi amma baya shiga, baya zama. Idan akwai, a taimaka mana da ita wanda zan dinga yi. Na gode, daga Mahmud Katsina. To kayi malam ba Katsine, hayyakallah. Addu'a ta da Allah zai sauwaƙe maka hadda, arama kana da wata addu'a da kai ka haddace Qur'ani? Na san ku ne gwanayen ko? Arama, akwai wata addu'a da za a bayar? To, a issue na sauƙin hadda, akwai abin da zan faɗa bisa ga tajriba da kuma maganganun malamai, akwai kuma fatawa da malamai suka yi. In ka duba littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a littafi na 6 daga shafi na 66 da 7 da 8 zuwa da 9, Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai yayi magana akan abubuwan da ke sauwaƙe haddan Ƙur'ani na addu'o'i. Ya kuma ƙara da mu duba musamman muka samu ta haƙiƙi na Mashhur Hassan Salman, ta haƙiƙin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo rayuwarsa da malaminsa Shaikhul Islam rahmatullahi alai, na inda yake bayyana cewa babban abin da Shaikhul Islam ke ba muhimmanci wajen fahimtar karatu da hadda da ƙarfin hadda shine kyautata alaƙar mutum tsakaninsa da Allah. Ya ce wani lokaci zai kuskure ɗan ƙarami, Shekul Islam sai fashe da kuka, yana ga yayi sabon Allah, sai bar mu, sai fita bayan gari, sai je zauna lokaci mai tsawo ya ƙi dawowa. A can ya je ya yi tuba, ya kaskantar da kai, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ce wani lokaci yakan yi tuba ɗaiɗai kaman sau 1000 yana tuba zuwa ga Allah akan laifin da a yanzu baka ɗaukarsa a matsayin laifi. Amma su magabata duk kankantan sabon Allah yana tayar musu da hankali. Me dalili? Mu muna kula da zunubin ne, su kuma sukan duba girman wanda ya halicce su suke saba masa. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda babu kai ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkan ni'imomin da kake cikin su a yanzu. Ya ce idan ya yi waɗannan ya dawo, sai ka ga duk abin da ya karanta da yake fargaban zaman su yanzu zai zauna. Abin da yake bukatan awowa 10 ya karanta, yanzu awa 1 ya karanta sai ya fahimce shi. Matsalar da zai yi ƙoƙarin yana son istinbadi a cikinta ko kuma tarjihin magana mai inganci, idan da ya yi wata guda yana kuka bai samu mafita ba, idan ya kaskantar da kai, ya tuba gare shi, ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, in ya dawo sai ga a cikin kwana ɗaya ya magance matsala ɗin. A cikin kwana ɗaya sai ya mai sai magance wannan matsala. In muka duba cikin Al'uqudud Durriya ma, a shafi na 6 musab, akwai kaulin Abdulhadi rahmatullahi alai da yake magana akan Shaikhul Islam rahmatullahi alai. Ya ce wani lokaci a cikin kasuwa zai shiga, idan ya ga sabon Allah a cikin kasuwan zai tsaya ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, ya kaskantar da kai tukuna, sai ya ci gaba da harkokinsa. Sai ya zama tunanin da yake na matsalolin ilimi yanzu ba sa kubuce masa. In hadda ne yake halartowa, sai ta zo da sauƙi. Idan kuma wani abu yake so ya haddace, sai ya haddatu da sauƙi. Idan wani hukunci yake so ya fitar a nassi, sai Allah ya sauwaƙe masa fitar da wannan hukunci a cikin sauƙi. Mafhum? Tayyib. Wannan shi ne abin da nake faɗa cewa shi ya fi muhimmanci. Wannan kyautata alaƙa tsakani da Allah din tafi komai muhimmanci. Amma a wurin addu'o'i, malamai sukan ce ba a samu wata addu'a guda ɗaya da aka bayar wai ka karanta, daga ka karanta hadda ya zauna ba. Sai dai suka ce ayoyi da hadisai da ke da alaƙa da hadda ko kuma da ke da alaƙa da neman fahimta a wurin Allah, karanta su iya da muhimmanci. Idan muka duba cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a shafi na 197 zuwa na 198 zuwa na 199, a shafi uku nan, Ibn al-Qayyim Aljauziya rahmatullahi alai ya kawo misalai na magabata da dama ta inda suke zama su yi addu'a, sai kaga Allah ya sauwaƙe musu abu. Min babil misal, ya kawo kaman salaf, cewa magabatanmu na ƙwarai, daga cikin abin da suke karantawa yawanci idan suna son Allah ya buɗe musu ƙirjinsu su fahimci karatu, suna yawan maimaita "La ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim". La ilma lana, ya Allah, babu ilmi gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka ilmantar da mu, innaka, lalle kai, menene? Al'alimul hakim, kai mai ilimi ne kuma mai hikima ne da kuma hukunci da yake na adalci. Wannan kaga ai ƙarshen aya ne a Bakara, aya ta 32 ƙarshen ta. La ilma na la illa ma allamtana. Ko kuma suna karanta "Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma". Wannan ma kaga ai ƙarshen aya ne a cikin Suratu Taha, ko ƙarshen aya ta 114. Fata'ala Allahul malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahayu. Sai ce wa qur rabbi zidni ilma. To, rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mun ilimi, ita ma addu'a ce mai muhimmanci, don fiyayyen halitta ya roƙi Allah ƙarin ilimi, kuma ƙur'ani ya hakaito mana wannan. Imamu Malik, Malik bin Anas ibn Abi Malik rahmatullahi alaihi, imamu daril hijira, ya tabbata cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'ina a shafi na 197 zuwa da 8 cewa ɗabi'arsa shi yana yawan maimaita "Masha Allah la quwwata illa billah", abinda Allah ya so, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah.
Neman ilimin nan baka da ƙarfi, baka da dabara, sai abin da Allah ya baka. Imamu Malik rahimahullah yana yawan karanta wannan, ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya bashi ilimi. Wannan ina ga ababin misalai sun wadatar. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, salam malam, Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, ka ce duk wanda ya ceci dabba da ke da hanta Allah zai ba shi lada, to wace dabba ce ba ta da hanta? Daga Sadiq Musa Azare Katagum. Na farko, ba ni Isa Ali Ibrahim ne na ce duk wanda ya ceci dabba ko ya ciyar da ita Allah zai ba shi lada ba, magana ta fi ƙarfi na. Hadithi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadithi na 6009 a cikin Bukhari, da wani mutum yana cikin kishirwa mai tsanani mai tsanani, yana tafiya sai ya samu rijiya, sai ya tsaya ya shiga rijiyar ya sha ruwa ya ƙoshi. Yana fitowa sai ya ga kare ya zo yalhas kamar ya akulu thara, yadda ka san karen na cin me ƙasa saboda tsabar kishirwa. Wannan bawan Allah sai ya cire takalminsa huffi, sai koma cikin rijiyar, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ba wa karen nan. Karen ya sha, ya koma ya ƙaro, ya sha yadda shi, karen ya ƙoshi. Me ke faruwa? Manzon Allah sai ya ce fa shakara Allahu lah wa gafara lah. Dalilin shayar da kare ɗin nan, annabi ya ce sai Allah ya gode wa wannan mutumin kuma ya gafarta masa. Ba fa kuliya ko dan adam ya ciyar ba, kare ya shayar, amma akan wannan Allah ya gafarta mutum. Ka duba rahamar addinin musulunci. Duk duniya babu addinin da ke protecting ran dan adam kamar addinin musulunci. Kaga dai kare ai halitta ce makaskanciya a Qur'ani da a musulunci, amma shayar da kare yasa Allah ya yi godiya. Bayan ya yi godiya kuma ya gafarta wannan bawan zunubansa. Sai sahabbai qalu ya Rasulallah, anna lana fil baha'im ajr? Suka ce, ya manzon Allah, yanzu a cikin dabbobi ma har za mu musu wani hidima Allah ya ba mu lada a dabba? Sai manzon Allah tsira da aminci sabba daga nake cewa fi kulli kabidin ratibin sadaqa, wa fi riwayatin fi kulli kabidin ratibin ajrun. Manzon Allah ya ce dukkan wata halitta da ke da koda, koda shine me? Da ke da hanta, hanta shine liver ko? Dukkan wata halittar da ke da hanta, idan kun mata wani abu na taimako wanda yake koda, ko in ce hanta da take kaman a ce moist, kaman a ce mai da Hausa kenan, kaman a ce wacce da ke mai rai shine a ma'anarsa, amma ake ce a ce a wacce take ɗanyar hanta, amma sai a ce kaman dabba mai rai shine ma'anar ratab ɗin auren. Fi kulli kabidin ratibin sadaka. Sai annabi ce dukkan wata dabba da ke da hanta mai rai kenan dabbar, in kun mata hidima Allah zai ba ku lada. A nan sai ya ce in tana da shi. To tambaya akan cewa akwai dabbobin da ba su da hanta, a ƙur'ani ban ga haka ba, amma kuma shi ƙur'ani da hadisi in suka faɗa abu aka bincika ana samu. Bincike na likitanci, musamman a cikin anatomy and physiology, musamman waɗanda suke physiologist, akwai abin da ake cewa comparative physiologist, musamman kamar cikin Britannica na san akwai maganganu da ya shafi wannan, cewa akwai dabbobi da ake ce musu vertebrate da kuma dabbobi da ake cewa invertebrates. Dabbobi vertebrate su ne dabbobi da aka ce suke da hanta. A cikinsu akwai mammals, kai kana ciki, kare yana ciki misali, kuliya tana ciki misali, zaki na ciki misali, akuya na ciki, tinkiya na ciki. Akwai wanda suke bird kamar tsuntsaye, kamar baru na ciki. Akwai wanda suke fish. A cikin fish akwai waɗanda bincike ya bayyana suna da hanta, akwai wanda kuma suke 'yan ƙanana ba su da hanta. Sannan ka ɗauki dabbobi da suka shafi irin ko ɓera, cat, suna cikin mammals duka. Waɗannan duka bincike ya tabbatar da cewa suna da me? Suna da hanta, su ake cewa vertebrates. Akwai invertebrate, su kuma waɗanda ake cewa ba su da hanta. To kaga binciken likita ya tabbatar da akwai wanda ba su da hanta, su ne ana samun kaman ƙananan kifaye, ana kuma iya samun ƙwari da makamantansu.
Hanta amfaninta a jiki, kamar yadda likitanci ya bayyana, shine kaman akwai fat metabolism ko kuma protein metabolism ko carbohydrate metabolism. Wato idan ka ci fat ko protein ko carbohydrate, daga cikin amfanin hanta shine yana ƙoƙarin converting food into energy. Sai ka ji jikinka ya mutu, ba ka da ƙarfi, kana jin yunwa, amma in ka ci abinci sai kuma ka ji ƙarfi ya dawo. To yana daga cikin amfanin hanta shine canja abinci daga nau'in abinci zuwa ga energy da jikinka yake buƙata. Ala ayi halin, fi kulli kabidin ratibin da dama sun fassara shi akan dukkan wata dabba mai rai da ba cewa aka yi ka kashe kaman tsaka ba ko maciji, musamman bakin maciji. To irin waɗannan idan kai, a magana mafi inganci kana samun lada. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma lokacin fa zai kure, ya isa haka tambayoyin ko mu shiga karatun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Jazakumullahu khaira. Faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya ko bayan wannan hukunci da alkawari, fa'ula'ika, masu wannan siffa, humul fasiquna, su ne manyan fasikai. Allah ta'ala ya kare mu daga fasikanci. Aya ta 82 da za mu tashi a kaina da alaka da aya ta 81 da muka karatu jiya: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. A wannan aya ta 81 mun yi bayani mai tsawo jiya akan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan zuwansa da Allah zai aiko shi a matsayin shugaban manzanni kuma annabi manzo da zai zo na ƙarshe a duniya, amma kuma shine shugaban manzannin. Allah ta'ala ya ɗauki wani alkawari tsakaninsa da annabawan da ya turo gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai alkawari da suka yi, shine duk wani annabi zai gaya wa mabiyansa cewa idan Annabi Muhammad ya bayyana za su yi imani da shi, su bi shi. Kuma waɗannan annabawan da suka rigaye shi, duk da cewa bayan su aka aiko Annabi Muhammad sallallahu sun yi imani da shi kuma sun ba da labarin zuwansa kuma sun amince akan shi ne shugabanninsu kuma shi ne shugaban manzanni. Mun yi magana jiya da shekaran jiya hatta akan abin da ya shafi Lailatul Isra wal Mi'raj. Ai kaga annabi idan ya gansu a daren Mi'raji suna tambayansa hal bu'itha ilai, har an riga an aiko zuwa gare shi? Kusan kowane annabi yakan tambaya. Dan me? Don suna da labarin cewa za a aiko shi. Don haka sai su ce har ma an aiko shi ne, lokacin yayi.
Saboda me? Saboda tsakaninsa da su akwai lokaci mai tsawo. Tsakaninsa da Annabi Isa, shine kusan manzo na ƙarshe, akwai kusan shekara 600 ko 599. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa akwai kaman shekara 1700, ko ka ce ƙarni 17. Amma duk da haka, da yake shekarun da yawa, kuma suka ga ya zo su ce hal bu'isa ilai, har an yi aiken annabta zuwa gare shi, har an saukar masa da Qur'ani. Wannan alkawarin da annabawa suka ɗauka, su Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da makamantansu, wannan alkawari ba sun ɗauka a ƙashin kansu ba ne, sun ɗauki alkawari ne gare su da mabiyansu, cewa wajibi ne mabiyanmu idan Annabi Muhammad ya bayyana sallallahu alaihi wasallam su bi shi, su yi imani da shi, su amince da cewa Allah ya aiko shi, sannan saƙon da ya zo da shi su karɓa su yi aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ya ce faman tawalla, duk wanda ya juya da baya. Juyawa da baya shine ya warware wannan alkawari mai nauyi din, shine mithaq. Ya juya da baya ba'da zalika, bayan ƙulla yarjejeniya tsakaninmu da annabawansu, shine wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, shine min ba'da zalika. Fa ulaika, masu irin waɗannan sifofi a ko ina suke a duniya, hum. In an ce fa'ula'ika alfasiku ne, amma sai aka ce fa'ula'ika humul, waɗannan su ne. Wannan a ƙa'ida zamiri ne. Wani zamiri? Sunansa zamirul fasl. Menene amfanin zamirul fasl a nahawu? Alhasr wa taukid, yana takaita magana. An ce alhasr shine abin da ake so a gaya maka a kansu, baka bukatan ƙari a ko'ina, ko a nan ka tsaya ya wadatar, shine alhasr. Na biyu kuma iya taukidi, iya cewa tabbas haka dai abin da aka gaya maka. Shi yasa ake kawo damirul fasl a magana. Wanda suka warware alkawari, annabin ƙarshen zamani ya bayyana, suka ƙi bin sa, suka juya da baya, fa'ula'ika, masu irin wannan siffa, humul fasiquna, su ne waɗanda suke fasikai. A nan fasikai me yake nufi? Fasikanci a magana mafi inganci a musulunci kala biyu ne. Akwai alfusk da ake kiransa alma'asiya, akwai alfisk kuma da yake da alkufur. Akwai fasikanci da yake ƙarami, shine alfuskul asgar. Ƙaramin fasikanci shine kamar mutum ya yi sabon Allah, kamar mutum ya sha taba. Kaga in ya sha taba sabon Allah ya haramun ne, amma shan taba ba zai cire mutum a musulunci ba kawai dan ya sha, har sai in ya shiga babin haramta halattar da abin da Allah ya haramtar, kuma a nan ya zama yayi da ilimi, kuma an ba shi hujja ya ki amincewa. To a nan sai a ce hukuncin sai na kai ga kafirci, amma a ka'ida ba a ce kai masa ainihin takfirul mai ba mu'ayyad ba, sai dai takfir na me mutlaq, kawai wanda ya kaza matsayinsa kaza ne. Mafhum? Tayyib. Don akwai wuce gona da iri na yawan kafurta mutane da a ka'idar musulunci akwai shari'a, alkali ne yake wannan. Shine zai kira mutum ya bincike shi, shin yana da uzuri ko bai da shi, me dalilin ka na kaza, me kaza. Amma kiran sunan mutum yana cewa la ilaha illa musulmi ne, kawai ka ce kafiri ne kai tsaye ka kira shi, a riga yin kafa kafa da wannan. Waɗanda suka fi mu riko da aqida irin su Sheikhul Islam rahimahullah, su Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi, yana da wahala ga sun kira mutum su ce wane yana sallah musulmi, su ce masa kafiri ne. Kana iya cewa hukuncin kaza kafirci ne, hukuncin wanda ya kaza ya kafurta, amma a ka'idar musulunci akwai fa mawani'ut takfir, shine wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Ka duba da irin al-mu'tasim billah, irin su al-ma'mun, musamman al-ma'mun, irin abin da a zamanin Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi. Amma ka duba yadda ya zama yake kaffa kaffa da kallon sa ya ce ba kai kafiri ne. Wana da kyau ka ce kaza kafirci ne, amma kiran wani baka san ko akwai mawani'ut takfir ba, akwai aljahal, akwai ashubuha, wani lokaci akwai al-ikra, akwai abubuwa da dama da abin da wani yayi kafirci ne amma ba za a iya kafirta shi. Mai dalili? Don akwai wani dalilin da ke hana a kafirta shi. Wani abin da yake tsabar son Allah ne, tsananin son Allah yake, amma sai aka dora shi akan wani abu da yake zunubi ne na haramun, shi kuma a matsayin bautan Allah yake wannan, ya riƙe don Allah ne, amma wani riba aka ci? An ci ribar shi bai da karatu, bai san addini ba, sai aka shagaltar da shi da bautan wani abu ba Allah ba, amma shi a zuciyarsa Allah yake bautawa, ba wai yana yi dan wani ba ne.
Wani mutum ne zai san wani abun da yake kai tsaye bautan dan adam ne ba Allah ba, kuma iya neman aljanna ya ci gaba da yi? Amma an ci ribarsa da jahilci, bai yi karatu ba. Wani al'ikra, wani abun da ya tilasta shi aka yi, wani alkhata, kuskure ne, ba haka yake nufi ba. So a musulunci ana samun mawani'ut takfir, amma a ka'ida wanda ya yi rejecting, ya ƙi yadda da saƙon Annabi Muhammad, shine famanta walla ba da zalika fa'ulaika humul fasiqun. A nan ya zama babban fasikanci ne ko ƙarami? Fasikanci mai kafurta ne ko mara kafurtawa? A ka'ida kafurci ne mai cire mutum a musulunci. Kafurci da bai fitar da mutum a musulunci da wanda ke cire, akwai misalansu da dama a Ƙur'ani. Arama, ba mu koda misali na kafurci wanda yake fasikanci wanda bai cire a musulunci.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wannan shi ne misalin fasikanci da yake ma'anan ma'asiya, sabon Allah, amma bai cire mutum a musulunci da aikata shi. Cikin Suratul Hujurat aya ta 6, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa fi qira'atin fatathabbatu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku. A nan fasikin ba ana nufin wanda yake kafiri ba, ana nufin in ja'akum fasiqun shine wani mai ma'asiya. Na ɗaya. Na biyu, a ƙa'idan malamai na bincike, duk wanda ya kawo labari da yake negative labari ne na sharri, ana kaddara shi a matsayin fasiki ne, ko da ba fasiki ba ne, dan adam ne, sai an yi bincike. Wannan binciken shine akwai fair hearing. Ba ka jin ɓangare ɗaya na labari kai hukunci, musamman zamani irin na yanzu wanda adalci ya yi matuƙar karanci. Akwai wanda zai hawa kujerar addini ko mimbarin addini ya ba da labari, kuma ya san wallahi tallahi ƙarya ne. Kai da ka ji ka san wallahi ƙarya yake, kuma shi ya san ƙarya yake, amma zai hawa ya faɗa. To kaga in yayi magana akan wani, wani bai magana ba, ba ka da ikon kai hukunci. Don me? Don ɓangare ɗaya ka ji. Shi yasa a musulunci fair hearing, dole ka ba wa ɗan adam uzuri. In an ce kaza, to wane kai kuma mai fahimtar ka, haka ne ko ba haka ba? Ai babu wanda Allah zai mar hukunci bai ba shi fair hearing ba, ba a karɓi uzurinsa ba irin Iblis. Amma duk da ya ƙi wa Annabi Adam sujada, sanda aka ce masa me hana kai, dan me? Saboda adalcin musulunci. To muna cikin zamanin da adalci yayi karanci. In kana sanin labarai da ke gudana, in kana shiga wani babban meeting ko zama da wasu mutane da wani abu ya shafe su, wallahi za ka samu kashi 95 ko wani adadi da ya kusa da haka na abubuwan da ke yawo cikin jama'a ba gaskiya ba ne. Amma ba kowa ya sani ba. Wani kuma sai ya ɗauka yadda ka san wahayi haka aka yi. Amma me zamanin? Zamani ne na son Allah ya yi karanci, zamanin yin aiki don Allah ya yi karanci, adalci ya yi karanci, adalcin magana ya yi karanci. Duk waɗannan ababen sun yi karanci. Kula ga wannan sai ya zama sai a yi labari 10, zai wahala ka samu ɗaya ya tabbata. Zai wahala a samu mai ɗaya ya tabbata. Shi yasa a ƙa'ida, idan kana ga wani ya taɓa haƙƙinka ko ya cutar da kai ko ya yi niyan cutar da kai, ba labari za ka bayar ba, sai ka ɗauke shi kai shi wajen alƙali, sai a maka hukunci. Amma in ka tsaya ba da labari, to ba gaskiya kake yi ba. Ka ɗauki abin ka kai kotu, ga abin da aka yi aka zalunce ni, ga abin da aka shirya mini. Ai kana da hujja ko? To haka ake yi. To shi yasa a ka'idan musulunci, in ja'akum fasiqun, duk wanda ya zo da labari, fata bayyanu, sai an bincika. Wannan kowane mutum ya kawo labari da yake negative ne, marar daɗi, kar a ɗauka, a bincika. Mutumin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, bai cikin atba'u tabi'in. Waɗancan su ne alqurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. To ko a cikinsu an samu labari an kawo lokaci a bincika bai zama gaskiya ba, bare a wannan zamanin da son duniya yakan sa wani ya sai da babarsa, son duniya ya sa wani ya ɗauki ɗansa ya kai don a bashi kuɗi. To kaga a cikin wannan zamani, in dai mutum zai iya sai da uwa akan duniya, to kuma me ba zai yi ba? Waye ba zai iya ƙarya ko kazafi ko sharri ba? Shi yasa fasikanci a nan ba iya nufin wanda ya kafurta ba, ana nufin fasikanci ne na ma'asiya. Amma Ƙur'ani kuma yakan kawo fasikanci wanda yake nufi zuwa ga kafurci. A rama, za ka ba mu ƙarin misali ko da guda ɗaya na wannan?
أفمن كان مؤمنا كمن كان
Amma alladhina
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أعيدوا. Wannan cikin Suratu Sajada, aya ta 17 zuwa 18, 19, aya ta 18, 19 zuwa aya ta 20. Allah ta'ala ce: afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Yanzu wanda ya zama mumini zai zama ɗaya da wanda ya zama fasiki? Kaga anan opposite ɗin mumini shine fasiki. Da wannan malamai suka ce anan fasikanci iya nufin kafirci. Sannan ayoyi biyu na gaba sun ƙara bayyana kafircin ake nufi a fili. Mafhum? To a nan wurin da Allah ya ce fa'ula'ika humul fasiquna, ishara ne zuwa ga fasikanci na kafirci. Ƙaryata Annabi Muhammad kafirci ne, ƙaryata Ƙur'ani kafirci ne, ƙaryata Musulunci kafirci ne, don wannan su ne saƙonnin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Ƙaryata sunnarsa ingantacciya yana iya shiga cikin abin da ke iya kaiwa ga kafirci. Allah ta'ala ya kare mu daga kafirci. Don haka wannan iya bayyana mana kafirci ne waɗannan laifuffukan. Don haka waɗanda suka yi rejecting saƙon Annabi Muhammadu, Allah ta'ala ya kira su da fa'ula'ika humul fasiquna, ai bi ma'ana fa'ula'ika humul kafirun. Mafhum? Tayyib, Allah ya kare mu. Na'am.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Afa ghaira dinillahi yabghun? Yanzu shin wani addinin Allah ko shari'ar Allah ko sakamakon Allah suke nema? Yabghun, wa fi qira'atin tabghun. Shin wani shari'ar Allah suke nema ko sakamakon wani suke nema ba Allah ba? Tabghuna kuke nema? Idan ka ce tabghuna, ya zama an maida su kafirai mukhatabun. Yabghuna kuma an maida su mai alghaibun. Walahu, gare shi, shi Allah ɗin, aslama, ya musulunta, ai yake sujada ga Allah, yake sujada, man fi samawati, dukkan halittun da ke sammai, wal ardi, da kasai, tau'an, suna so, au karhan, ko ba sa so. Wannan me ke nufi kenan? Islaman kauniyan. Saboda me? Suna sujudan kauniyan. Akwai sujud kauni, akwai sujud shar'i. Wa ilaihi, zuwa gare shi, yurja'una, ake mai da su. Allah ta'ala sai ce afa, alifun ɗin nan wanne ne? Istifhamul inkari ne wa taubih. Ana musu tambaya ta kalubalanta da kuma muzanta aikin da suka yi. Yanzu wani Allah suke nema su bar Allah? Yanzu wani Allah suke bauta wa su bar Allah? Yanzu taimakon wani Allah suke nema su manta da Allah? Shine afa ghaira dinillahi yabghun. Kaga ai yabghuna ghaira dinillah ne, amma a ka'ila sai aka yi ta'khirin fi'ili. Wanne ne kenan? Yabghun. Afa ghaira dinillah kuma shine me? Asali shine maf'ulun bihi. Yabghuna ghaira dinillah, ghairan sai ya zama maf'ulun kuma mudafun, dini sai ya zama me? Mudafun ilaihi majrur, kuma ya zama mudafun na Allah, Allah kuma ya zama mudafun ilaihi na me? Na dinullah, kuma ya zama majrur. Don haka sai zama bi ma'ana ayabtaghuna ghaira dinillah, shin suna neman wani addinin Allah ne? Kalmar addin a ƙur'ani takan zo da manyan ma'anoni kaman guda biyu. Ma'ana na farko, takan zo da ma'anan ash-shari'a wal amal. Sai ya zama dukkan karantarwar Musulunci sai a ce shari'ar Musulunci. To ana kiran ita shari'a da matsayin addini. Dukkan shari'a ta Allah sunanta menene?
Addini, so ko ka ce shari'a ko ka ce ayyukan musulunci. A rama za ka yi ba mu koda misali da akan wannan?
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wannan zai zama cikin Ma'ida, ɓangaren aya ta 3. Allah ta'ala ya ce: al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, ai na cika muku shari'ar ku ne. So da haka in ka zo tafsiri sai ka ce: al-yawma akmaltu lakum shari'atakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Cika addini da ya faɗa a wurin ya nufin cika mana shari'a ne. Shi yasa shari'ar musulunci ba ta expiring. Babu wani zamani da zai zo a duniya wai dokar Allah ta zama riko da ita ƙauyanci ne. Wallahi azim, bin Allah sau da kafa shine wayewa. Saboda me? In ka biye wa zamani, ina wayewan ta kai wasu mutane? Yau fa akwai mutanen da a yau da muke magana, mutum yana iya auren karya mace, wai matarsa ce, wai family ne. Kuma wai kare yana iya auren mace wai a matsayin matarsa, wai kuma family ne, wai kuma dole sai ka amince wannan family ne. Muna society da wai namiji ya auri namiji, wai ana ga wai dole sai ka yadda, wai yanzu haka ne. Wai yanzu wai an kai wai waye wanda wai ba wai yadda Allah halicce mu ake jinsi ba. Sai ka samu mutum gardi, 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 top class gardi, wai sai ce maka wai shi mace ne, kuma wai dole ka yadda mace, wani baka yadda ba wai zai iya kai karanka, kuma wai dole a hukunta ka, wai baka yadda shi wai shi mace bane. La ilaha illallah. Gardi fa, wai kuma wai dole sai ka yadda. Wai jinsi yanzu zaba ake yi. Wai yanzu arama yadda yake zaune arama, sai in yace yanzu shi yanzu ya zama mace, sai a yadda. Wallahi ba za mu yadda ba arama. Saboda me? Ai Allah ya gama komai, ya halicce mu da jinsinmu. Allah ya saka wa shugaban ƙasar Uganda da alkhairi, ya kara masa shirya. Aka kawo dokar, ya ce bai dare ta ba. Kwanan nan sun yi doka, ba su yarda da wannan ba. Aka yi ca aka sai ce to in ka yadda dole sai mun yadda, to a kawo namijin da ya ce shi mace ne. In an kawo shi, sai a samu wani gardi, sai a sa su a ɗaki. Bayan wata 9 mu ga me za a samu. In an fito da baby to ya tabbata, amma in gardi da gardi babu baby, ya zama me? Ya zama zuƙi ta malla ne. Ai kai ka san yaudara ce. Shi yasa babu wani zamani da shari'a ta Allah ko dokar Allah wai ta zama ƙauyanci. Allah babu shi. Saboda wannan abu da ake ce wayewa, in ka kai za ka ga ƙarshe ya kai kama gaba ɗaya halaka ne a duniyan can ma. Kuma mu abun takaici, idan wasu suna yi suna tinƙaho, to kai da kake nan waye ce kai koyi da su? Ka fito a ƙauyen Fantami ko a ƙauyen Mambila, ko kuma ka fito a kwanan Gulmammu ko anguwar Mahaukata, ko kana kwanan Jaki, ko ka fito a Kumbiya Kumbiya, ko can Tudun Wada, ko kana can jan bulo ko bakin bulo ko koren bulo, wa ma san ka a cikinsu da kake cewa wai kana a cikinsu? Wa ya san da kai? Kai ka bar addinin ka anan, ka je can, kuma can ba wanda ya san da kai. Kyama kama ake yi, ana ganin ka dan baki, duna black ake ganin ka, haka suke gani. To me a ciki da zai burge ka? Wai yanzu me abin sha'awa ka kalubalanci wai jinsin da Allah ya maka, wai kai bai maka ba? Me abin sha'awa a ciki? Jama'a, duk abin da zamu mutuna, muna da addini, kar mu ƙetare. Muna da kyawawan al'adu. Yanzu waɗannan rashin hankalin shekara 40 waye san su? Shi yasa da Allah ya kira wannan a shari'a din yar uwarta a cikin Suratul Kafin, sai ce lakum dinukum waliya din. Kaga lakum shari'atukum walana shari'atuna. To ku da kuke so ku je ku yi ta kayan ku, mu ga wanda muka riƙe, mu ba ma buƙata. Ba kowa ya riƙe nasa ba. Ni na riƙe, ni namiji ne, ni Isa ne, ni musulmi ne, kuma na amince da dokar Allah cewa ita ce wayewa, na riƙe. Idan kai kaga kana buƙata, kai sunanka Musa, kace kana so ka zama a yanzu ka zama ko Jamila ko ka zama Esther, kuma kai mace ce, je ka riƙe kayanka, mu mun riƙe namu, kowa ya riƙe nasa. Mu yadda Allah ya mu haka muke so, babu gyara. Sannan na biyu, addini yakan zo a Ƙur'ani yakan iya ɗaukan ma'anan sakamako. Shine abin za ka ga kuma na da alaƙa da na biyu, shine addininka da shari'a in ka riƙe, akwai ran da za a saka maka. A duniya akwai sakamakon riko da addini, a lahira akwai. A duniya akwai riko da addini, a lahira akwai sakamako. So yakan zo ma'anan addin da ma'anan aljaza, sakamako. Arama, kana da misalai?
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
يومئذ لله.
Wannan cikin Suratul Infitar. Saboda lokaci mu ɗauki kawai ayoyi uku na ƙarshe da ya bamu, na 17 da 18 da 19. Wa ma adraka ma yawmuddin. Allah ya ce me ya sanar da kai abin da ake nufi ranar addini? Sai ce yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Kuma me ya sanar da kai wannan yawmuddin din? Sai ya ce ma'anansa shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Shine ranar da wata rai ba ta amfanar da wata rai da komai. A wannan ranar al'amari dukkan Allah ne. Shine ranar mai ranar sakamako. Shine wani rai bai da amfani da wani rai. So anan da Allah ya ce afa ghaira dinillahi yabghun, addini din iya nufin shari'a ne ko ranar sakamako? Iya nufin shari'a ne. Wannan ya zo da ma'anan shari'a ne. So sai ka ce afa ghaira shari'atillahi yabghun, ko ka ce a yabghuna ghaira shari'atillah, shin suna neman wata shari'ar Allah ne koma bayan shari'ar Allah da ya musu? Suna neman wani addini koma bayan musulunci ne? Mafhum? Walahu, gare shi, aslama, ya miƙa wuya. Akan fassara aslama da ɗaya daga cikin nau'in ibada a ce bi ma'ana yi mai kenan? Sajada lahu. Mafhum? Saboda mai? Saboda a dukkan cikin ibada babu ibada da ta kai sallah. A kuma cikin dukkan sallah babu wani wurin da ɗan adam yake da kusanci da Allah a ɓangaren bauta da kaskantar da kai kamar sujada. Shi yasa a cikin sallar lokacin da ka sa goshi a ƙasa to kafi kowanne kusanci da Allah. Shine walahu aslama, zuwa gare shi ne yayi miƙa wuya, yayi sujada. Wa kenan? Man fi samawati wal ardi, dukkan halittun da ke cikin sammai da kasai, tau'an, suna so, au karhan, ko ba sa so. Tau'an ɗin nan shine taruwa da muka yi a nan, a son mu muka yi. Sallar magariba a son mu ne, azumi a son mu ne. Karhan kuma akwai wanda ba a so. Zazzabi da kai, jikinka ne yake yi wa Allah bauta da sujada a lokacin da kake zazzaɓi. Kaga ba kana so ba ne, amma dole jikinka yi. Bishiya ta yi ganye ta bushe, ta sake yin ganye ta bushe, bautan Allah take yi. Ranar da ka gani tana yi wa bauta, tana yi wa Allah bauta. Wata tana yi wa Allah bauta, duwatsu suna yi wa Allah bauta, dukkaninsu suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arama, za ka yi ba mu koda misali a kai sujada nasu?
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Karo ɗaya, ɗauko ta Suratul Hajji aidan, ko akwai aya ta.
ألم تر أن الله يسجد من ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Waɗannan misalai guda biyu sun wadatar, akwai da dama. Na farko ya ɗauko cikin Suratul Nahal aya ta 48, shine cewa me? Alam tara anna Allaha alam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyau ilayhi yatafayyau dhilaluhu bil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Kaga ba sa yi dubi zuwa ga abin da Allah ya halitta ba, min shay'in, na komai, yace yatafayya'u dhilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan, inuwarsa na juyawa dama da hagu, sujjadan lillah, suna sujada ga Allah, kuma yace wa hum dakhirun, alhali suna masu kaskantar da kai.
Kaga a nan wurin Allah Ta'ala ya tabbatar da cewa sujada suke, shi sai ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Don haka abin da ke cikin sammai da kasai duka suna yi wa Allah Ta'ala mai sujada. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujum wash-shajaru wal jibal wash-shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihimul azab. Kaga Allah ya ce ba ka yi dubi zuwa ga halittun da ke yi wa Allah sujada ba, sai ya ce man fis samawati kuma wa man fil ardi, dukkan halittun sammai da kasai. Baya ga wannan sai ya ce ashamsu da rana, sai kuma me? Wal qamaru da wata, sai kuma me? Wan nujum da taurari, wal jibal da duwatsu, dukkaninsu suna yi wa Allah sujada. Hatta waddawab, hatta dabbobi na sujada, wa shajaru, bishiyoyi na masa sujada, gini yana yi wa Allah sujada. Kuma ya ce wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna mar sujada na me? Na tsau'an. Shine aka ce wa kathirun minan nas. Amma in kuma na karhan ne, wannan kuma kowa yana yi. Mafhum? So da haka dukkan halittu suna yi wa Allah Ta'ala sujada. Don haka shine walahu aslama man fi samawati wal ardi, wanda suke cikin sammai da kasai. Kuma sai ya ce man. Yaya kuma sauran da ba su da hankali? Kaga in ka ce man, ailil uqala ne, kana maganan halittu masu hankali. Amma akwai ghairul uqala, akwai halittu da ba su da me? Da ba su da hankali. Yanzu bishiya na da hankali? Rana na da hankali? Wata na da hankali? A ka'ida ba halittu ne masu hankali ba. Halitta mai hankali shine da zaka kira ta zo, ko ka yi magana, ko wani abin da ya kama da haka. Amma sai Allah ya ce man fi samawati wal ardi, bai ce ma ba, sai ya ce man. Malamai suka ce me hikima? Da dama malamai sun tafi akan cewa halittu da suke da hankali su ne kaman wanne da wanne? Mutum da wa? Da aljan da kuma me? Da mala'iku. Su ne sahun farko ko na biyu. Cewa adadin mala'iku, yanzu ka ɗauki halittu vertebrate da muka magana a amsa tambayoyi da kuma invertebrate da ake magana a kai. Invertebrate a cikin halittu da ido yake gani su ne kusan kashi 90 cikin 100 tun halittu da ido ke gani. Waɗannan 'yan ƙananan ƙwari da ke ƙasa sun ninka mu ninkin ba ninki a duniya, ninkin ba ninki. In ka ga an yi gidan tururuwa a gidanka, ai kai ka san sun fi ma mutanen anguwar yawan, ba a yi sa'a ba. Amma gida ɗaya ne. Amma duk da haka kuma sai aka ce a nan man fi samawati. Sai malamai suka ce a cikin halittun Allah masu hankali sun fi mara hankali yawa. Me dalili? Saboda a cikin masu hankali adadin mala'iku ya fi kusan na kowane halittu da aka san adadinsu yawa. Ai mun karanta a nan adadin mala'iku, cewa fiye halake cewa ma fi ha mawdi'u arba asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. A cikin sammai da ka sani ga baki ɗaya guda bakwai, a cikin hadisin Tirmidhi, hadisi na 2312, babu inda za ka ɗora tafin hannunka ɗaya yatsu huɗu banda guda ɗaya nan ƙwaya huɗu a cikin sammai bakwai, face akwai wani mala'ika da yake wa Allah sujada a wannan wurin. Kuma sama ta ɗaya ta fi ta biyu faɗi, sama ta biyu ta fi ta uku faɗi, sama ta uku ta fi ta huɗu faɗi, sama ta huɗu ta fi ta biyar faɗi, ta biyar ta fi ta shida, ta shida ta fi ta bakwai. Suna haurawa, ƙaruwa faɗin yake. Allah Ta'ala yana faɗaɗa su. Amma babu inda za ka ɗora kwatankwacin yatsu haka huɗu face akwai mala'ika yana sujada. Ga Albaitul Ma'amur, hadisi na Muslim na 169 na da 64 da hadisi na 194. Kaga ai a cikin hadisin ya tabbatar mana a fili cewa tun da aka halicci duniya mala'ika 70,000 ke shiga su yi sallah su fito, ba sa ƙara komawa har gobe kiyama. Kuma bincike na zamani ya tabbatar da cewa mafi ƙanƙantar shekarun duniya shine 4.53 billion years. Mafi ƙanƙanta shekara biliyan 4 da miliyan 530. Wasu su ce ma da biliyan 4 da miliyan 540. Wannan fa shine mafi kankantan shekarun yin duniya, shine inda aka samu wasu halittu da aka yi shekarunsu ya kai wannan. Mai yiwuwa akwai halittun da shekarun ya fi wannan, babu wanda ya gansu.
Ko binciken bai je kansu ba. Amma duk wannan fa shekarun duniya akwai Baitul Ma'amur, mala'ika 70,000 ke shiga everyday. In suka yi sallah suka fita, har abada ba sa komawa. A kenan an yi sama da shekara biliyan 4 da miliyan 500 da yan kai, kullum 70,000 na shiga. To ka yi lissafi, ka yi computing, ka ga adadin su nawa ne iya waɗannan. Kuma duniyar ba ta ƙare ba. To kaga an ka sa su, in aka ce man fi samawati wal ardi, ai kaga masu hankalin sun rinjaya. Shi da hikimar rinjayar tasu. Wal ardi da kuma kasai. An ce samawati jam'i, ardi kuma aka kira ƙwaya ɗaya. Malamai suka ce ita ma ƙasa ɗin, magana mafi inganci, guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Aya ta ƙarshe a cikin Suratul Talaq, ko kuma kace aya ta 12. Tau'an, dole ayi wa Allah bauta ana so. Ana so shine ibadun da muke yi. Au karhan, ko baka so sai kayi. Idan wani mutum ya ce bai yarda da Allah ba, sai ka ce masa gashin ka na bauta Allah, fatan ka na bautan Allah, hantar ka na bautan Allah, kafar ka na bautan Allah, kai kadai ne ka ki. To kaga an yi a bawo. Kuma wa ilaihi yurja'una, zuwa ga Allah ake mai da kowa, dukkaninmu za a tattare mu a kai mu gaba gare shi. Kaga wa ilaihin nan asali maf'ulun bihi ne, yurja'una ilaihi ne, amma saboda iya maganan Qur'ani sai aka ce wa ilaihi yurja'un, sai ya zama ƙarshen ya zama wani madda? Maddul arid lisukun. Inda ka wuce sai ya zama maddu tabi'i, amma tun da ka tsaya zama maddul arid lisukun. So kaga magana ta fi daɗin ƙare da ce yurja'una ilai, sai ga ai ba a wajen tsaya ba ne. Amma saboda karewan asa aka ce wa ilaihi yurja'un, kaga ya zama maddul arid sukun. In kuma ka wuce wa ilaihi yurja'una qul amanna, ya zama maddu tabi'i kawai, sai kai harka biyu ka wuce. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.